نحمده ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da kaiwa yammacin yau Talata 20 daidai ga watan Ramadan, hijira na shekara 1436, wanda ya dace da 7 ga watan 7 miladiya 2015. Cikin darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma daidai gwargwadon fahimta, a kuma cikin wannan masallaci na Juma'a wanda ake kira Ibn Qayyim, muna cikin ainihin sura ta biyu a jerin surorin Alkur'ani daga sama, wato Suratul Baqara. Mun karanta ayoyi 112, yadda insha Allah ta'ala yau za mu tashi kan aya ta 113 daidai. Allah ya mana jagoranci, ya fahimtar da mu littafinsa, ya sa littafinsa ya zamto hujjar mu ba hujja a kanmu ba. Wa qalat al-yahudu laysat an-nasara ala shay'in.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء، وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم، فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Allah ya ce wa qalat al-yahudu laysat an-nasara ala shay'in. Yahuda suka ce ai Krista ba sa kan komai da za a kidaya a kula da shi akan matsayin wai suna wani abu na addini da za a lura da shi. Krista aikin banza suke yi, addininsu aikin banza ne, don haka su ba a bakin komai suke ba a cikin addini. Abin da Yahudu suke faɗi kenan. Abin da Yahudawa suke faɗi kenan, wai Krista su ba addini suke ba. Waye mai addini a wajensu? Su ne kawai Yahudu suke da addini, Kirista ba addini suke ba. Don haka ma su Yahudawa, Annabi Isa da Allah ta'ala ya aiko shi a cikinsu, suka ce ba su yadda ma shi annabi ba ne. Su kawai wanda suka yadda a matsayin shi annabi ne shi ne Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Amma ta yaya za a zo da Annabi Isa a gabansu bayi da uba, kawai an je an yi wani abu ne kawai aka haife shi, kuma ya zo shi na da awan shi annabi ne? Su ba su yarda shi annabi ba ne. Suka yi neman halaka shi, suka yi neman kashe shi, har Allah ya ɗaukaka shi zuwa ga sama. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا. Saboda haka suka ce ma gabaki ɗaya ba ma ainihin wato Kiristiyantin ba, Annabi Isa ma kansa shi ba kowa ba ne a jinsu. Saboda haka za su kashe shi. Wannan faɗin Yahudu kenan. Suka ce Nasara, Krista ba sa a bakin komai na daga addini. Wa qalatin nasara, sai su ma Kiristoci suka dubi Yahudu suka ce a laysatul yahudu ala shay, ai Yahudawa ba sa kan wani addinin da za a kula da shi, Su ma aikin banza suke yi saboda sun kafirce ma Annabi Isa. Mu haka nan ba addinin gaskiya suke yi ba. Wa hum yahudu wa hum da nasu nasara yatluna alkitaba, suna karanta littafin da Allah ta'ala ya ba su. Don haka aka ce su wa'annan ahalul kitabi da ake magana da su ne zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Amma idan an duba magana da kyau, wa qalat al-yahud laysat an-nasara ala shay'in wa qalat an-nasara laysat al-yahud ala shay'in. Yahudu sun ce Christianity ba addini ba ne, Kristawa sun ce Yahudanci ba addini ba ne, yan Jew ba addini ba ne. Maganar su gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Dukkan su gefe biyun magana da suka fana suka jefi ƴan uwansu da shi duk hakika gaskiya ne, ba haka ba ne ba? Gaskiya ne. Laysat al-yahudu ala shay'in, laysat an-nasara ala shay'in, ba haka ba ne ba? Saboda haka dukkan su gefe biyu a halin da ake ciki a yanzu ba sa kan wani addinin da za a kula da shi, dukkan su ƙarya ne. Bil hasli ma babu wani addini samawi wanda Allah ya saukar da shi daga sama, wanda ya saukar da shi ma wani manzo daga cikin manzanninsa, wanda wannan addinin ana kiransa Christianity ko kuma Yahudanci, babu shi. Su ne suka ƙagi sunan suka ce Yahudanci ko suka ƙagi sunan suka ce Christianity, amma Annabi Isa da Annabi Musa dukkan su gaba ɗaya sun zo da addinin Musulunci ne. Sunansu musulmai, mabiya addinin sunansu musulmai. Shi yasa ma Allah ta'ala ya kore Yahudanci, ya kore Nasaranci ga Annabi Ibrahim, ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyya walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Gefe uku duk Annabi Ibrahim ba ruwansa da su, ba ruwansa da Yahudanci, ba ruwansa da Christianity, ba ruwansa da shirka. Amma shi waye? Allah ya ce shi musulmi ne. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'ami ishtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Saboda haka Annabi Ibrahim shi musulmi ne. Inna awla an-nasi bi Ibrahima lallazina taba'uhu wa hadha an-nabiy wallazina amanu. Saboda haka abin da Yahuda suka faɗa ma Nasara gaskiya ne, abin da Nasara suka faɗa ma Yahudawa gaskiya ne, saboda ba su riƙi addini na gaskiya ba. Duk addinin addini na ƙarya ne. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min khasirin. Allah ya ce wa hum yatluna al-kitab, alhali sun san cewa shari'a na at-taura sun karanta sun ji, shari'a na Injila sun karanta, kowanne ɗaya daga cikinsu ya san abin da aka shar'anta masa a cikin wannan littafin. Dan wani lokaci ne, temporary ne, don akwai wani manzo na zuwa, idan ya zo ala su sake wancan su kama nasa. Allah ya ce kadhalika qala alladhina la ya'lamuna, haka yake jahilai suke faɗin misla qawlihim, irin faɗan su. Wai jahilai su ma haka suke faɗi, irin faɗin da Yahudawa suke ce ba a komai suke bana addini, haka jahilai ma suke faɗi. Saboda haka sai su ga masu bin Allah, masoya Allah, masoya manzon Allah, saboda jahilci da irgewa sai su musu wa'annan makiya manzon Allah ne, ba sa kan addinin gaskiya, wahabiyanci suke yi, wane ne kaza kaza kaza, su yi ta surutu suna kore su ma a cikin addini, suna ce ma ƴan wuta ne, wasu ma suna musu hukunci da cewa in sun shiga ba za su shiga aljanna ba. Wani ma rantsewa yake ya ce idan ɗan izala ya mutu, idan aka binne shi, ku je ku tone shi, idan ba ku ga an mayar da kansa kan jaki ba to Allah ya tsine masa albarka. Haka wasu suke faɗa, ba a jin su. Ko kwana-kwanan nan ma akwai wanda ya faɗi haka a gidan rediyo, da rashin kunya da rashin mutunci, kuma yana gwada gefensa, kuma yana cewa wallahi duk ɗan izala idan ya mutu, wallahi tallahi, yake rantsuwa haka ba, wallahi tallahi ɗan wuta ne, wuta zai shiga. Kuma kafin ma ya shiga wuta, tun a nan In an rufe shi a cikin makabarta, don Allah bayan 'yan wasu mintoci a je a tone shi, idan har ba a ga an mayar da shi suran jaki ba, Allah ya la'ance shi. Kaji la'anan ne fa, kaji tsinan ne kenan. Kuma har yake faɗa wa mutane, shi ya manta a aƙidansu Allah ma na da uba a aƙidansu. Ai muna ji a waƙe-waƙensu ko wai in ya shi ne baban Allah. Wal iyazu billahi. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda. Wallahi wannan kalma din ta yi muni. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Ƙarya suke yi, kuma ƙarya suke yi, kuma ƙarya suke yi. To amma yana cewa wanda aka duce shi zai zama jaki, har yana rantsewa akwai wasu wanda ya zamanto sun sayi jaki sun kai ma uwansu, wai ɗan izala ne ya sayi jaki, wai uwansa tana cewa ba na goya ka ba, wai sai ya ɗauki ainihin wato jaki sai ya kai mata, ya ce mata to ba kina goyo na ba ne, to ga jaki ki dinga hawa ke ma. Wai wani ya sayi nono ya je shi ya kai mata ƙwarya guda na nono, ya duk nonon kin da na sha bai kai ƙwarya guda ba, saboda haka gashi nan na biya ki. Wai ɗan izala ne ya haka can a bakinsa, in an tambaye shi a ina aka yi, a wani gari aka yi, waye yayi, babu, amma ya rantse da Allah. Duk zuwa cikin wannan satin ba, ina je kuna jin rediyo ai, duk a cikin wannan satin aka yi, ya fito a duniya yake faɗin wannan abu. A wani gari aka yi, wane ne ya yi, a ina ne aka yi, shi kenan kawai jita-jita an faɗa, shi kenan ya sai wal iyazu billahi. Wannan halaka ne ba kankani ba, wallahi halaka ne ba kankani ba. Allah ta'ala ya tsare mu. To cewa suke wannan ɗabi'a ce ta Yahudu, wai kai ba a addinin komai kake ba, ko ba wai kana da hujja ba ne, ba za ka kafa mutum hujja ba cewa abin da yake ɗin nan ba daidai ba ne. Ina dalili? Saboda Allah yake kaza. Ina dalili? Manzon Allah yake kaza. Amma shi ya kafa ma hujja ya ce abin da kake ba daidai ba ne, ga aya ga hadisi. Amma kai ɗin nan da ka tsaya akan ra'ayinka, shi da ya tsaya akan abin da Allah da manzansa suka faɗa ya ce ya ishe shi, ko kuma shi ne maƙiyin Allah, maƙiyin manzan Allah, kuma shi ne ɗan wuta, shi ne wanda zai zama jaki a cikin kabari. Wal iyadu billahi. Wannan rashin adalci ne, kuma son rai ne, kuma an faɗi haka kuma shi kenan mutane da yake an mayar da su mahaukata, wai mutane a lokacin suna mara ihu, in ya faɗa a masa ihu ana gwada shi, wai ana masa kabbara ne. Yana rantsuwa da Allah, har ya leƙo gaibi abin da ke cikin kabari, har ya ga an mammai da wasu. Wal iyazu billahi, wal iyazu billahi. Allah ta'ala ya tsare mu. Allah ya ce wa hum yatluna alkitab, suna karanta littafi. Kadhalika qala alladhina la ya'lamun, haka nan wa'anda yake jahilai, dan su ne alladhina la ya'lamun. Kadhalika qala alladhina la ya'lamun, ma'ana abin da nasara suka faɗa kamar daidai da kwatankwacin irin abin da yahudu suka faɗa ne. Aka ce a'a, duk wata al'umman da suka zamanto kafin ma nasara da yahudu haka su ma suka faɗa. Ko aka ce a'a, su ne larabawa, su ne alladhina la ya'lamun, dan sun ce laisa Muhammadun ala shay, ai Muhammadu ba a bakin komai yake ba ne daga addini. Amma dai Ibnu Jarir yake cewa wannan ammatun ne taslihu lil jami', kowa ma ya shiga ciki, duk wanda ya irin wannan aika aika na jahilci ya shiga ciki. Fallahu yahkumu bainahum yawm al-qiyamah, ai Allah ne mai musu hukunci ranar alkiyama, fi ma kanu fihi yakhtalifun, cikin abin da suka yi suke ciki suka kasance na ainihin saɓani. Allah ta'ala zai haɗa farkonsu da ƙarshensu a ranar sakamako, ya hukunci a tsakaninsu da hukuncinsa na adalci wanda baya zalunci a ciki, babu kuma zaluntar misalin ƙwayan zarra. Wannan aya ta yi daidai da ayan nan da Allah yake magana cikin suratul hajji. Allah ya ce innal ladhina amanu wal ladhina hadu was-sabiina wan nasara wal majusa wal ladhina ashraku inna Allaha yafsilu bainahum yawm al-qiyamah inna Allaha ala kulli shay'in shahid. Allah ya jumlace kowa ya shiga ciki, ya fara da masu imani, innal ladhina amanu, tabbas waɗanda suka yi imani, Imani na gaskiya, alladhi la yuzalziluhu shay'un bas, wanda babu shakka a ciki, su ɗin da suka yi imani, wallazina hadu, da waɗanda suka ce su Yahudawa ne, wasabi'ina, da waɗanda suka ce su sabi'awa ne, su ba Yahudu ba, su ba Nasara ba, sabi'awa ne. Wasu ne wanda yake suna bautan, aka ce mala'iku, wasu suna bautan rana, wasu suna bautan kaza. To sabi'awa wan nasara, da Kirista kansu, wal majusa, da majusawa ma da ya zamanto irin maguza wannan, masu bautan wuta, masu bautan son rai, wanda ba su da wani littafi, wallazi na ashraku, da waɗanda suke shirka irin su ainihin Abu Jahil, dukka gaba ɗaya masu imanin wanda suka zamanto Yahudu, Sabi'awa, Kiristoci, Majusawa, mushrikai gaba ɗaya, inna Allah yafsulu bainahum yawmal qiyamah. Allah ta'ala zai yi hukunci a tsakanin su ranar alkiyama. Ku mushrikai ba kun zagi ainihin wato muminai ba, ku Nasara ba kun zagi Yahudu ba, Yahudawa ba kun zagi Nasara ba, Sabi'awa ba kun zagi kaza ba, dukkan ku kuma ga baki ɗayan ku kacokan musulunci kuke zagi, ku kuma duk gaba ɗayan ku kafirai ne, dukkan ku ku tafi wuta. Allah ta'ala ya ce ma kuma muminai, ku kuma ku tafi aljanna. Shine wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Allah sai ya rabe su ya ce duk ku can, kun zagi bayina, kun gaba da bayina, kun ce bayina ba mutanen ƙwarai ba ne, kun ce su ba su ne suke son Allah ba, ba su ke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka yau gaskiya ta bayyana, ku kun zo kuna ce kuna son manzon Allah, alhali duk abin da kuke yi ba hannuna ba hannun manzona a ciki. An gama kenan, fariqun fil jannati wa fariqun wal iyad billah, fariqun fis sa'ir. Wa man azlamu.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها، أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Wa man azlamu, wane ne yafi zalunci? In an tambaye ka an ce wa yafi zalunci, wa za ka kawo? To kar ka kawo kowa a wajen sai ne mammana a masajid Allah, wanda ya hana ainihin masallatayyan Allah, masallacin Allah ya hana an yuzkara fi hasmuhu, a ambaci sunan Allah a cikin masallacin. Wasu a ya kama aiki, as-sa'i fil Qur'an huwa al-amal, ya kama aiki fi kharabiha, yadda zai yi rushe masallaci din. Wannan shine ainihin bakin azzalimi, kuma shine azzalimi na ƙololuwa. Malaman tafsiri sun yi saɓanin menene manufan da Allah ya ce sun hana masallatayyan Allah a ambaci Allah a ciki, sun yi aiki ta wajen rushe masallatayya. Malamai sun kasu kashi biyu na tafsiri. Malaman farko na tafsiri suka ce su ne ainihin Kirista, Kiristocin nan, ko aka ce a'a, ai Bukhtu Nassar ne da shi da mutanensa. Bukhtu Nassar wani mutum ne wanda aka yi shi wanda ya shiga cikin Palestine lokacin ya afka ma Yahudawa, ya afka ma Yahudawa. Da ya fara yaƙan Yahudawa, waɗanda suka goyi bayansa Kiristoci ne, suka je suka shiga rundunar yaƙinsa don a je a yaƙi Yahudu, saboda suna ƙin Yahudawa, suka taimaka ma Bukhtu Nassar Albabiliyi Almajusi, ba majuse ne shi, akan ya rushe Baitul Maqdis. Bukhtu Nassar, Bukhtu Nassar. Saboda haka aka ce su ne ake nufi da sun hana masallaci na Allah a ambaci Allah a ciki. Wanne ne masallacin? Shine masallacin Baitul Maqdis. Wasu malaman tafsiri suka ce a'a, wa'annan da suka hana ainihin masallaci a ambaci Allah a ciki, suke ƙoƙarin rushe masallacin, su ne mushrikan garin Makka da suka yi ƙoƙarin tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa a shekaran sulhu na Hudaybiya, suka hana shi ya shiga cikin garin Makka, har sai da manzon Allah a daidai ziɗiwa ya yanke ko ya soke hadiyansa.
A wannan lokaci dole ya juya, bai iya shiga cikin garin Makka ba. Kaga kenan su ɗin nan mana'u masjid al-haram, sun hana a shiga masjid al-haram, a je ana labbaik Allahumma labbaik, ana labbaik ila al-haq, duk sun hana a ambaci Allah, sai dai ana kewaye ɗakin Ka'aba a tsirara tsirara, ana fito ana tafi. Wa ma kana salatuhum inda al-baiti illa muka'an wa tasdiya. Suna fito, suna feduwa, suna tafi, suna kuma ainihin kewaye ɗakin Allah amma tsirara. Yaya kuke kewaye ɗakin Allah tsirara? Su ce mu ne za mu kewaye ɗakin Allah da tufafin da muka saba ma Allah da shi? Wannan tufafin mun je wajen saban Allah, don haka ba za mu sa shi mu je mu kewaye ɗakin Allah ba. Zindir haka za su yi, sun manta da su kan kansu, gaɓoɓinsu duka da shi suka je suka saba ma Allah, ba su ajiye sun yi sabo ba. Ba haka ba ne ba? Da idonsu da suka je suka ga abun saban da shi suke zuwa jikin Ka'aba, amma tufafi ba za su tuɓe tsirara su kewaye ɗakin Ka'aba. Kaga jahiliya ko? Wannan aikin jahiliya ko? Ya dawo cikin mutane, ya dawo cikin wasu musulmai ko? Irin garda wannan da ba ruwansu da ainihin fahimtar Alƙur'ani, sai mutum wai saboda biyan bukatan wani sai ya tuɓe zindir zai dinga karanta Alƙur'ani, amma a ƙa'idan karatun Alƙur'anin dan ya zamanto maganin ya ci shine sai ka yi tsirara haihuwar uwarka ka soma karatun Ƙur'ani. Kaga la'ana ko? Ga la'ana ke, la'ana ke. Allah ya tsare mu. Aka ce su ne wa'annan, su ne ainihin mushrikai da suka tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shiga Ka'aba. Wasu kuma suka ce a'a, su ne dai su Buhtu Nassar din wanda Allah ya ambace su cikin suratu Bani Isra'il, suratul Isra'il, na suratul Isra. Suratul Isra, subhanallazi asra, suratu subhanallazi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني ولي وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا، محل الشاهد كده، وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. Sun rusa masallaci kenan. Wannan su Buhtu Nassar kenan, su ne mana'u masajid Allah an yuzkara fi hasmuhu, a hana ainihin a ambaci Allah a cikin masallaci, wa sa'a fi kharabiha, wa ya aiki don rushe masallaci, a je masallaci a saka bamabamai. Wannan yana daga cikin as-sa'i fi kharabil masjid, kamar irin abin da ya faru a Jos. Masallaci a je, kamar abin da ya neman faruwa a Kano, ai an ji labarin ko, ana daidai lokacin shan ruwa shikenan sai ga wata nan ta saka bom za ta shiga masallaci Central Mosque na cikin ainihin abin birnin Kano, za ta shiga. Allah ta'ala sai ya hana ta, wa kafa Allahu al-mu'minin qital. Allah ya kare mu'minai, bom din ya tashi da ita, ya tarwatse da ita, wanda suke dan gefe gefen ta ne suka samu jin ciwo. ورد الله الذين كفروا بكيدهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال. الله ya kare mu'minai. Wannan aiki ne don a hana ainihin wato masallaci ya ci gaba. Don ana ta da za ka je masallaci ne? Ba za ka je masallaci ba, sai mun je masallaci, gwanda mu mutu a masallaci a bakin mu mutu akan gadon mu. Ana ibada dole ne? Dole sai na bi ra'ayinka? La ikraha fi din, kad tabayyana ar-rushd min al-ghay. Dan me za ka je kuma masallaci ka je ka saka bom? Baka samu wajen ainihin wato halaka mutane ba, sai wajen da mutane suka koma zuwa ga Allah, nan da ka je ka saka bom, nan da ka je ka tashi bom. Saboda haka wannan yana daga cikin aiki don rushe masallaci.
Allah ya ce ba wanda ya fi zalunci kamar wanda ya hana masallacin Allah a ambaci Allah a ciki. An yi gama yin huduba, an yi kabbaran sallah, Allahu akbar, kowa ya yi niyya zai yi sallah, kuma shikenan bom ya tashi ya kashe mutane. Wannan ba za su iya raya masallaci ba, kuma ba za su bari wai a raya masallaci ba. Ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallahi shahidina ala anfusihim bil kufr. Waye ke raya masallaci? Inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah fa ulaika asa an yakunu min al muhtadin. Waɗanda suke imani suke zuwa su raya masallaci. Raya masallaci kuma ba ma'anansa wai shine kawai a gina ta ba, a shiga masallacin a yi sallah, a yi karatun alqur'ani, a ambaci Allah a ciki, a yi salati wa annabi, a yi istighfari, a karanta abubuwa da ya zamanto addini ya san da su bidarura, shi ne raya masallaci. To ka hana, ka je ka saka bom, ka dana bom a can, ka tayar da ainihin bom, musulmai sun mutu, shikenan sai ka zauna, kai kar ka mutu. Wallahi sai ka je ka alkiyama, ka je ka dana bom din, bom din ya tashi da kai, kuma idan Allah ta'ala ya kai ka lahira din, wallahi ya dana ma bom na wuta, ka dinga tashi a cikin wutar jahannama kenan, khalidan mukhallida. Hadisi ingantacce, ruwayan Bukhari da Muslim. Duk wanda ya kashe kansa da wani abu ya kashe kansa, to wannan abin yana hannunsa, wallahi a cikin wuta zai dawwama yana yi. Idan ka ɗauki wuka ka cika ma kanka, ka kashe kanka, to wannan wukan nan tana hannunka gobe kiyama a cikin wutar jahannama, haka za ka dinga burma ma kanka a cikin wutar jahannama kana zarewa. Annabi ya ce wanda ya kwankwaɗi poison, guba, ya sha guba ya mutu, to wannan guban tana nan a hannunsa, za a ba shi kofi na guba na wutar jahannama, yana kwankwada, tana makaransa, tana zubar da hanjinsa a cikin wutar jahannama khalidan mukhallida. Haka nan kai da ka ɗana bom, ka je ka tashi da bom, ko kika tashi da bom kika kashe musulmai, to haka nan bom ɗinkin nan Allah zai miki bom, zai maka bom na wuta. Kana cikin wuta tana fashewa da kai, ana dawowa da kai, ta fashe da kai. Haka nan kullama nabjat juluduhum baddalnahum juludan ghayra hal yazuqul azab. Mutuwa kuma ko a tashi da bom ko kar ka tashi da bom, wallahi dole zaka mutu. Kullu nafsin da'iqatul maut, kullu man alaiha fan. Ko a sa ma bom ko kar a sa ma bom, ko ka mutu a masallaci ko ka mutu a ko ina ne kake, wallahi yadda Allah ya kaddara zaka mutu sai ka mutu. Kai da kai sanadiyar mutuwar wani da wani ba za ka dawwama ba, ba za ka dawwama ba, kai ma sai ka mutu. Ko da abin da ya zamanto ka kashe mutane da shi, ko da wani abu makamancinsa, ko kuma Allah ya san ƙarshen ajalinka ka je kashe. In ka kashe kuma ba za ka hana Allah ta'ala ya tashi kiyama ba, kuma sai an tambaye ka, sai waɗanda ka kashe su sun zo sun riƙe wuyanka, sun tambaye ka, suna roƙon Allah ya tambaye ka don me ka kashe su. Yatil maqtul ila mahkama masikan bi unuqil qatil wadi'an yadahu ala ra'si fa yaqulu ya rab is'alhu lima qatalani. Zai zo da jini a jikinsa yana cewa ya Allah ka tambaye shi me yasa ya kashe ni, me yasa ya dana mun bom, me yasa me ne masa? To me suka yi maka? Wayannan mutane suna cikin masallaci, ka je ka tada ka tashi ka kashe su, me suka yi ma, me suka yi miki, me suka yi muku, me yasa? Kana bauta ma Allah, kana bauta ma Allah. Allah ta'ala ya tsare mu. Allah ya ce ba wanda ya fi zalunci kamar wanda ya hana ainihin masallatayyan Allah a ambaci Allah subhanahu wa ta'ala a ciki, kuma ya aiki ta wajen rusa masallacin. Ula'ika ma kan lahum an yadkhuluha. Ai wayannan kuwa bai kamata ba a ce su ɗinnan wai sun shiga masallaci illa khaifin. Da ya dace ba za su shiga masallaci ba sai face suna tsoron Allah, suna tawali'u, haka ya dace su shiga masallaci. Amma su shiga masallaci da mugun nufi, su shiga masallaci don su kashe musulmai, su shiga masallaci don su aika da musulmai cikin ainihin wato halaka da damuwa, wasu su mutu, wasu su jikkata. Ne ko a ce masallaci da za su shiga su zamanto suna shiga da khushu'i. Saboda haka sun tsare ainihin wato addinin Allah, sun hada ma ruwa gudu, Allah ba zai bar su ba.
Wallahi ba abin da zai hana Allah ya musu azaba. Don haka Allah ya ambata cikin suratul Anfal, Allah ya ce wa malahum alla yu'adhibuhum Allah wa hum yasudduna 'anil masjidil haram wa ma kanu awliya'a in awliya'uhu illa almuttaqun. Ba wanda ya zamanto wanda yake waliyan masallaci sai masu tsoron Allah, walakin aktharuhum la ya'lamun. Kuma Allah ya sake faɗin masu irin wannan sifa, yace humul ladina kafaru wa saddu 'anil masjidil harami wal hadi ma'kufan an yablugha mahilla walaula rijalun mu'minuna la walaula rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minatun lam ta'lamuhum an tata'uhum fatusibuhum la fatusibukum minhum ma'arra fatusibukum minhum ma'arratan bighairi ilm. Saboda haka waɗannan sun tsare masallacin Allah, sun yi fasadi, sun ana bayan Allah shiga masallaci, waɗanda suka shigan kuma an je an bar musu an kashe su. Ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Waɗannan mutane da abin da ya cancanta shiga masallaci suna shiga suna masu tsoron Allah subhanahu wata'ala, amma babu tsoron Allah a zuciyarsu, duniya suka sa a gaba. Wai tun da su ba su zauna lafiya ba, kowa ma wai ba zai zauna lafiya ba. Lahum fi dunya khizyun, anan duniya suna da bakin ciki da wulakanta. Allah ne alkawari, lahum fi dunya khizyun, anan duniya suna da ainihin bakin ciki da kuma ainihin wulakanci. Haka Allah ta'ala ambata, suna da ainihin wato bakin ciki da wulakanci da kaskanci. Walahum fil akhirati azabun azim, suna da azaba mai girma a kuma lahira, saboda abin da suka yi na keta alfarman ɗakin Allah, sannan kuma suka hana a bauta ma Allah a cikin ɗakunan Allah. Allah ta'ala ya tsare mu. Walillahi al-mashriq wal maghrib.
ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم.
Allah ya ce walillahi al-mashriq wal maghrib, gabashin duniya da yammacin duniya duk na Allah ne. Wannan aya wallahu alam ta sauka ne don tararrashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi da sahabbansa da aka fitar da su da ƙarfin tsiya a cikin garin Makka, suka rabu suna gani suna ganin Ka'aba, haka nan suka batta dole. Wajen da suke sallah haka suka batta dole. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin garin Makka ga Ka'aba a gabansa, amma yana fuskantar Baitul Maqdis. San da ya zamanto ya zo garin Madina, sai aka fuskantar da shi zuwa ga Baitul Maqdis din, yayi wata ɗai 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 16 ko kuma 17, duk gaba ɗaya na sallah ne na fuskantar Baitul Maqdis. Sai Allah ya juyar da shi zuwa ga kuma ainihin wato Ka'aba bayan wannan lokaci, kamar yadda hadisin ya tabbata cikin Bukhari. Shine Allah ta'ala yake cewa fa aina ma tuwallu, duk yadda kuka fuskanta kuka yi ibada, fasamma wajhullah, duk yadda kuka fuskanta ya manzon Allah ku yi sallah ta ainihin Baitul Maqdis ko ku bar ainihin ɗakin Ka'aba, duk gaba ɗaya yadda kuka juya ɗin nan, duk gaba ɗaya na Allah subhanahu wata'ala ne, Allah kuka fuskanta. Fatamma wajhullah, Allah kuka fuskanta, a can ma Allah kuka fuskanta. Shine Allah yace laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, ba fuskantar da gabar ko yamma bane, a kawai shine addini. A'a, tun haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah yace masa walillahi al-mashriq wal maghrib, ai abin da yake gabacin duniya da yammacin duniya, mahudar rana da mafaɗanta, ai duna Allah ne. Fa aina ma tuwallu, duk yadda kuka fuskanta, fa samma wajhullah, ai caninka shine fuskar da kuka fuskanta na Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu yace awwalu ma nusikha lana min alqur'ani fi ma zukira lana wallahu a'lam sha'an alqibla.
Farkon abin da aka fara mana nuska aka shafe mana a cikin shari'ar mun nan na musulunci, a cikin Alƙur'ani, cikin abin da aka ambata mana, Allah dai shi ya bar mu kansa sani, amma shine sha'anin alƙibla. Domin Allah ya ce walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Saboda haka fastaqbala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa salla nahwa Baitul Maqdis. Annabi sai yana fuskantar Baitul Maqdis yana ainihin sallah, wa taraka al-Bait al-Atiq, ya bar ainihin wato daki mai alfarma Ka'aba, summa sarafahu ila Baitul Atiq. Sai Allah ya juya da shi ya ce ka fuskanci Ka'aba, wa nasakha, ya shafe kallon Baitul Maqdis. Allah ya ce wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Aka dawo kuma Ka'aba. Ikrama da Abdullahi dan Abbas suka ce fassarar nan fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah, ala qiblatullahi, alqiblan Allah kenan. Aina ma tawajjahta sharqan aw gharban, ko gabar ko yamma kai, alqibla ce ta Allah subhanahu wataala. Mujahid ya ce haythu ma kuntum, duk yadda kuke, falakum qiblatun tastaqbilunaha, a duk yadda kuke kuna da alqiblan da za ku ne za ku fuskance ta. Alka'aba shine Ka'aba. To a nan ina ne Ka'aba har kake neman juya wani da sauransu? A'a, abin da ya zamanto aka ce za mu zo kan shi ba ko? Abin da aka yi magana game da maganan fuskantar Ka'aba, wa in kana ma bayani na nan na gaba a ayoyin da suka yi maganan fuskantar Ka'aba, ina ga za mu yi tahlilin su can. Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Aka ce wannan aya ta sauka wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne da Allah ya mar izini akan yayi sallah na nafila, sallar nafila, yadda duk ya zamanto ya fuskanta ko gabar ko yamma a yayin da yake tafiya a tafiyarsa, halin da ya zamanto yana tafiya zai iya yin sallah a kowanne. Kuma haka nan hadisi ya tabbata, hadisin nan na Abdullahi dan Umar, hadisin Abdullahi dan Umar wanda Imam Bukhari ya rawaita. Abdullahi dan Umar yake cewa kana yusalli haythu tawajjahat bihi rahilatuhu, ko ba haka ba? Shi Abdullahi dan Umar shi da kansa yana irin wannan sallan. Sai ga ce masa me yasa kai? Wa yuzkaru anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaf'alu dhalik. Sai ya ce ai annabi yana yin haka. Wa yata'awwalu hadhihi al-aya, yana fassara wannan ayan fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Abdullahi dan Umar kuma har yanzu an tambaye shi, idan an tambaye shi game da sallan wajen yaƙi sai ya sifanta shi, sai ya ce fa in kana khawfun ashadd min dalika sallu rijalan qiyaman ala aqdamihim wa rukbana mustaqbil al-qibla wa ghayra mustaqbiliha. Ko gabar ko yamma zaka iya yi, amma zance ingantacce shine idan kana tafiya zaka hau abun hawanka, ko a mota kake ko a mashin kake, in kana tafiya zaka iya yin nafila akan mashin ɗinka, zaka iya akan motarka, zaka iya kana matsayin fasinja ka dinga sallan ka na nafila. Ka shiga luxurious sai ka ta buga sallar ka a cikin abinka kana ta nafila. Amma nafila manzon Allah idan zai sallaci farilla yakan tsayar da abin hawan nasa ne sai kuma ya sauka ƙasa a ƙar yake yin sallan farilla. To Allahumma sai dai idan ya zamanto ka shiga motar da ba za ta tsaya ba, irin wannan luxury din, sai ta buga tafiya suna ta sheka angur kawai ba ruwansu, sai dai in yunwan cikinsa ne ya tsaye da kai, ko ba haka ba ne ba, ba ruwansa da maganar sallar ka. To shi kenan sai ka bari lokaci ya kure sai ka shiga da alolanka, lokacin sallah yana yi kawai shi kenan sai ka yi ikama. In na gaban ka ma wani kadahumi ne ya ji kana Allahu akbar ya juya ce what happened, sai shi ka rabu da shi, sai ka assalamu alaikum wa alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ka ce what do you say? Sai I say what happened, nothing happened. Ba shi kenan ba, a ci gaba da tafiya sai kai sallar ka a ciki. Wannan kuwa a bisa ga babin darura. Amma in motar ka ce fa, za ka ta nafilanka daga nan ka fuskanta za ka tafi Jos, kibla ka fuskanta? Baka fuskanci alƙibla ba.
Aka ce to abinda ya zama to ya kamata in da ka yi nafilan sai ka juyo, sai ka yi yuton kenan, sai ka fuskanci alƙibla. An ka fuskanci alƙibla sai ka yi Allahu akbar, sai ka sake juya kai ka ɗauki hanyar da abinka, kana Allahu akbar, sami Allahu liman hamidahu, kana ta buga sallanka kawai, kana driving ɗinka ko kuma ana janka, ka koma honest corner kenan. Ko ɗan wani ɗan daftara yana fafata ka, yana gani yana duba agogo, ya sa kaset kafin ya juya wai yana so ya sa Abuja. Ka ga shiga da aloranka kenan. Allah ya sa mu dace. Saboda haka dai ya halatta mutum ya zamanto ya yi sallar nafila akan abun hawansa, jirgin sama zuwa ƙasa, daga kan jirgin sama, a ba jirgin sama ma har rocket, safinatul jau, rocket na kan rocket har zuwa ƙasa. A yana jin jirgin sama na ƙasa da rocket ko yana ƙasa da shi? Ha? Ba ɗaukar mutane ba, ƙarfi dai da abubuwa na technology, jirgin sama na ƙasar rocket, ba haka bane ba? Shi rocket a yana wuce wajen da jirgi ma yake zuwa, ko ba yana zuwa ana ce yana zuwa duniyan wata ba? To jirgi na zuwa ne duniyan wata, ya dai je da kai duniyan gajimare. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce inna Allah, tabbas Allah, wasi'un, mai yalwan baiwa ne, alimun, masani ne. Saboda haka ya yalwaci dukkan halittansa, ya isar ma dukkan halittansa da baiwansa da falalansa. Wane ne wanda ya zamanto ba yana cikin falalan Allah ba? Iskan nan da kake shaƙa shi ne ragon gidanka yake shaƙa, shi kazar gidanka ma take shaƙa, shi cinnakan gidanka ma yake shaƙa. Wa rahmatuhu wasi'at kulla shay. Rahamar Allah kenan, shi ne ainihin ar-rahman din kenan. Ya ba ma kowa, ya ba ma kafiri, ya ba ma fasiki, ya ba ma mumini, ya ba ma musulmi, ya ba ma dogo, ya ba gajere, ya ba mata, ya ba ma miji, ya ba ma ɗa, ya ba ma uba, ya ba ma kaka, ya ba ma kowa. Kowa kuma ya ce manto ya ce ya gode, ya kashe ubanka a ce ya haƙuri, ka ce alhamdulillah. Sai Allah kenan ko? Amma wani je ka taɓa maka uba haka sai ka ce sai ƙarfin ka ya ƙare, saboda ya an ne ya zagi ubana ne, zagin kai. To Allah ya kar uban mutum, ya kar uwansa, ya kar marɗa, ya haƙuri ce alhamdulillah. Eh, dole ya gode ma Allah kenan. Ala tilas kenan a sake ma Allah al'amari. Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓi mu cikin wannan addini na musulunci, addini mai daɗi. Eh, gashi ya kawo mana ibada mai daɗi, ga ibadan yana mana ban kwana. Ramadan ce, Ramadan zai fita ya tafi ya bar mu, yana mana ban kwana. Mun shiga goman ƙarshe, sai a zage damtse. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan goman ƙarshe ya zo shi, manzon Allah yakan zage damtse ne. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza dakhala al-ashr al-awakhir min Ramadan shadda ma'zara wa ayqaza ahla wa hiya layla. Eh, annabi na zage damtse, saboda haka mu zage damtse. Maganan bacci a dan rage ta do Allah, a rage min shari, a tashi a caza, a karanta alqur'ani, a tashi a yi sallah, a yi tahajjudi. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Saboda haka salli bil layl wan nas niyam tadkhulul jannata bi salam, haka annabi ya faɗa. Saboda haka mu yi ƙoƙari, ba maganin kama hannun yaro, dan wallahi ba mu sani ba ko wani Ramadan din zai zo shi ba mu duniya. Eh, Allah ta'ala shi ne sani, Allah ta'ala shi ne sani, Allah ta'ala shi kare mu, Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Nan za mu tsaya insha Allah subhanahu wa ta'ala, sai idan Allah ya kai mu gobe in Allah da mu ɗora daga yadda muka tsaya. Allah ya sa mun dace. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sallan farilla? Eh. A zaune za ka yi, in akwai fili sai ka tsaya. Akwai fili? Duk sun saka attachment a ciki. Ba wani fili a can, saboda haka kana zaune akan kujeranka kawai sai kai kabbara, sai ka dinga nuni da ruku'i da sujuda din, sai zaman to sujudanka ya fi ƙasa akan ruku'inka. Eh, in kana da alwala shi kenan, baka da alwala fa Sai ka yi taimama kenan. A yau ka bigi bayan siddi kawai. Ah, to ina za ka yi taimama? Sai a jikin bayan siddi ko ƙasan motar. Ko babu alwala ba za a yi sallah ba. Saboda haka idan wajadta al-ma'a fatawadda, wa in lam tajid al-ma'a fatayammam, wa in lam yakun hunaka ma'un wala sa'idun fasalli wa anta faqid at-tahurayn. Eh, na'am.
Assalamu alaikum malam, da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya da tare da malam ya sanya mu gidan aljanna.
In Amin ya Allah.
Tambaya ta malam, mahaifina ya rasu kuma mahaifiyata tana raye, shin zan iya ba da fi sabilillahi in ce Allah ya raba musu ladan ko sai dai wanda ya rasu?
Wai mutum yana da rai za a iya masa sadaka, shine na jin manufarsa ko? Mutum yana da rai mutum zai iya yin sadaka ma iyayensa suna da rai ko sai bayan sun mutu? A baba ya tashi ya sadaka ma kansa, shi dai ɗa ya ce masa addu'a, amma wanda ya tafi ya koma zuwa ga Allah shi kan kana iya masa. Ina fata mun gane. Domin nan ne wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Saboda haka nan in yana da rai ko tana da rai ba maganan a yi musu sadaka ba ne, sai dai idan sun mutu. Allah ya sa mun dace. Shi kenan? To Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya gafarta mana kurakuranmu, Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda Allah ke ‘yanta su cikin wannan wata. Sai game da magana abin da ya shafi a tahajjudi, insha Allah subhanahu wata'ala yau za mu fara tahajjud a cikin wannan masallaci, ko muna fatan abin da za mu yi ya zamanto mun yi shi da ikhlasi, Allah ya karɓa. Za a fara tahajjudi ƙarfe 11:30 insha Allah subhanahu wata'ala a wannan masallaci. Sannan kuma kamar yadda ya zamanto sanarwa ya gabata game da maganar itikafi, shi ma akwai wasu daga cikin yan dai sun fara abin nan itikafi din, wanda zai zamanto zai shiga itikafi dai a ka'ida zai shiga wajen itikafinsa ne bayan sallan asubahi. Kenan idan kana nufin shiga itikafi gobe kuma ka yi ƙoƙarin ka karɓi wannan takarda da ya zamanto aka buga da kuma sharuɗan da yake ciki ka karanta ka gani ka gamsu, to shikenan in kana da niyyar shiga gobe ne, to abin da ya dace shine sai ka zo ka yi sallan asubahi, ko kuma a duk yadda ka yi sallan asubahi sai ka gare zoyo ka zo ka masallaci. Alhamdulillah dai muna da isassun wajen kewayawa wanda daman shine buƙata na ɗan adam na farko. Abin saboda haka in mutum ya zo shi zai iya zuwa ya ci gaba da zamansa. Muna fatan Allah ya yi mana muwafaka. Sannan kuma masu itikafi da waɗanda za su shiga itikafi da waɗanda ya zamanto ma ba sa itikafi da mata ma a cikin gida, kada a mance da juna wajen addu'o'i na alkhairi. Muna bukatan tarin addu'a ga baki ɗayanmu saboda fitinun da ya zamanto fitintunin da suka zamanto suka kewaye mu, waɗanda muka sani da waɗanda mu sani ba, da waɗanda ya zamanto ake mana shiri ba mu sani ba, amma Allah ya san masu shirin. Allah ta'ala ya wargaza shirin su, ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.